أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ألف لام ألف لام ميم ر.
الله أعلم بمراده بذلك.
تلك آيات الكتاب.
Waɗancanan ka ayoyi ayoyi ne na Alƙur'ani.
والذي أنزل إليك من ربك الحق.
Wanda aka saukan maka daga Ubangijinka gaskiya ce wanda kokonto bai ka tabbata a cikinta ba.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da Alƙur'anin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ne sarkin da ya ɗaukaka sammai ba da wani al'amudi wanda kuke iya ganinsa da idan ku ba.
ثم استوى على العرش.
Sannan ya daidaitu kan al'arshin nan nasa irin daidaituwar da ta dace da shi wanda shi kaɗai ya san yadda take.
وسخر الشمس والقمر.
Shi ne sarkin da ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannensu yana gudana zuwa ajali abun ambato shi da ranar alkiyama.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Shi ne sarkin da yake hukunta al'amari tsakanin bayansa, yake bayyana ayoyin nan masu nuna ikonsa don ku dinga samun kankancewa da komawa zuwa Ubangijinku.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Shi ne sarkin da ya miƙa ƙasa sannan ya sanya duwatsu a kanta da kuma ƙoramai da ke gudana cikinta.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Ya sanya nau'i daban-daban biyu-biyu daga dukkan ɗan itaciya.
يغشي الليل النهار.
Yana lulluɓe dare da rana.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Lallai cikin wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna kaɗaitakarsa ga mutane masu yin tunani cikin aikinsa.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان.
A cikin ƙasa Ubangiji ya halitta muku wato yanki-yanki daban-daban da daga ƙasar masu maƙotaka da juna da kuma wanda ba sa maƙotaka da juna, da kuma gonakai da inabai da tsirrai da kuma dabino wanda yake mai 'ya'yan itaciya wanda suke tagwai suke fitowa ta cikin mafita guda ɗaya da wanda suke fita daban-daban da junansu.
تسقى بماء واحد.
Wanda dukkaninsu ana shayar da su da ruwa guda ɗaya.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma muna fifita wasunsu akan waɗansunsu a wajen ɗanɗano.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu hankalta da na abin da Allah yake gaya musu.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Allah maɗaukin sarki yana faɗa mana a wannan aya cewa akwai wata ayarsa da yake so a duba don a ga girmansa a ga kuma ikonsa a cikin zartar da al'amuransa. Ya ce za a ga gona ce guda ɗaya. A cikin gonakin nan, gonan nan guda ɗaya za a ga an shuka inabai wato birjik a ciki. Sannan inaban nan zai zama za a ga duk inabi ne aka shuka cikin ƙasa guda ɗaya kuma ana shayar da su da ruwa guda ɗaya. To sai a ga kuma idan sun tashi fitowa da ɗan itaciyar nan tata, sai a ga wani ya yi launi daban, wani ya yi launi daban. To irin bambancin da ake samu idan sun tashi fitowa nan, za a samu wani ya fito 'ya'yansa manya-manya, wani 'ya'yansa ƙanana, wani ma za a ga launinsa ya zama ja, wani ya zama yar'ani. Amma kuma tare da cewa an sa su a cikin ƙasa ɗaya kuma an shayar da su da ruwa ɗaya. To idan da kawai ƙasa ce take fito da abin, ruwa ne kawai yake bayar da wato abin da zai shiga ɗin ya sa tsiron ya fito, to bai kamata a sami ɗan itaciyar nan wani ya saɓa da wani ba. Bai kamata a samu wani wannan ya launi daban, wannan kuma ya launi daban ba. Bai kamata a samu wani ya fi wani zaƙi ba. Saboda me? Saboda wato ƙasa ɗaya ce ta fito da su kuma ruwa ɗaya ne ya shayar da su. To tun da aka samu wani ya bambanta da wani, Za a shuka wato bishiyoyi iri daban-daban a cikin ƙasa kuma a shayar da su da ruwa ɗaya, amma a samu 'ya'yan itace nan sun bambanta. Wani ya fi wani zaƙi, wani ya fi wani girma. To sai a samu wane ne ya sa wani ya fi wani zaƙi, me ya sa wani ya fi wani girma. Idan kawai ma'anar cewa ƙasa ce take fito da tsirrai tsiri ko kuma ruwa ne ke shayar da abin da aka saka a cikin ƙasa, to ya kamata zama bai ɗaya, duk su zama iri ɗaya. Idan ku aka samu wani ya saba da wani a wajen ɗanɗano ko a wajen launi ko a wajen girma, to akwai wanda ya jawo wannan bambancin ya faru. To da duk aiki baya faruwa sai da wanda ya samar da shi. To ashe kenan Allah subhanahu wataala idan aka shigar da iri a cikin ƙasa, a cikin ƙasa iri ɗaya, aka shayar da wannan tsiri da ruwa iri ɗaya, sannan aka sami yasa an da irin ya ba da bambanci daban-daban daban, to sai an samu wa ya ba da wannan bambanci, shi ne Allah subhanahu wataala.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana mamaki na abin da suke na ƙaryata ka, to ai abin da ya kamata ma kai mamakin sa shine faɗin su da suke cewa wai su yanzu idan sun mutu za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار.
Ta yaya Allah da ya halitta ya halicci halittar da bai samu wani misali da ya kalla ya kwaikwaya ba, ya same su ba daga misali ba, ya samar da su, sannan kuma bayan ya samar da su ya rasar da su, a ce kuma dawo da su ya gagare shi. To wannan shine abin da ya kamata ke mamaki a kansa, ba ƙaryatawar da suke maka ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce hakika mu ne muka wato samar da sabuwar halitta daga cikin ƙasa, muka fitar da su tun suna maniyi, muka dinga canja shi, muna canja shi, muna canja shi, har ya zama halitta cikakkiya, kuma muka samar da shi ya fito a doron ƙasa. Saboda haka wanda ya yi wannan gwanintar kuma ya samar da ya rasar da ita, dawo da shi shine mafi sauƙi a gare shi bisa al'ada.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Masu musun tashin nan su ne kafirai, su ne suka kafirce da ubangijinsu, su ne ake Allah yake sanya hukumai a cikin wuyakinsu, kuma su ne 'yan wuta, sannan masu dawama ne a cikinta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Suna neman garajen ka ya sallallahu alaihi wasallama ka gaggauta neman sauka musu da azaba tun kafin rahamar Ubangiji. Kuma gashi irin misalce misalce ai sun wuce gabaninsu, akwai da yawa waɗanda Allah ya halakar da suna al'ummatan masu karyatawa ga annabawansu, me yasa ba za su yi izina da wannan ba?
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Wallahi ubangijin kama abocin gafara ne ga mutane tare da zaluncin da suke wa kawukansu na saba masa.
وإن ربك لشديد العقاب.
Wallahi Ubangijinka mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Kafirai suna cewa me yasa ba a saukan masa da aya irin wanda aka bawa annabawan da suka zo kafin shi ba? Allah ya ce to ai kai mai gargaɗi ne kawai gare su, ba kai ne da ikon ka kawo musu dukkanin abin da suke cewa sai ka kawo na mamaki ba.
ولكل قوم هاد.
Kowane annabi mun sa duk mutane mun sanya musu annabi da zai kira su zuwa Allah.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Allah ne yake sane da abin da dukkanin wata mace take ɗauka a cikin cikinta, namiji ne ko mace, guda ɗaya ne ko guda biyu, da launinsa da ajalinsa da arzikinsa, duk Allah yana sane da wannan. Kuma shi ne yake sane da abin da mahaifa take tauyewa na adadin kwanakin haihuwa da kuma abin da take karawa daga cikinsa.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kowane abu ya tabbata ga lokaci abin kaddarawa nan ga Ubangiji.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah ne masanin asirin fake da na sarari, shi ne mai girma, shi ne mai rinjaye kan bayansa.
سواء منكم من سر القول ومن جهر به.
Da wanda ya asirce zance daga cikinku da wanda ya bayyana, duk daidai ne gurin Ubangiji.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Da wanda yake buya a cikin dare da kuma wanda yake bayyana a cikin wuni, duk Allah yana sanar da kowa.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Shi mutum yana da masu bibiya na mala'iku wanda suke bin diddigin abin da yake aikatawa a gabansa da bayansa.
Na daga alkhairi ko sharri, suna kiyaye shi daga lamarin Ubangiji, shine cutarwa da aljannu suke wa mutane. To wayannan mala'iku da Allah ya halitta ya sa su suke kula da ɗan adam, suke gadin sa, to su suke masa maganin cutarwa da aljannu suke so su yi masa wani lokaci, ko shaidanu ko macizai ko sauran dabbobi. So da yawa mutum zai zama ba dan wannan kariyar da Allah yake ba shi mala'iku ba, aljan sai ya make shi ko a ɗakinsa ko a hanya ko a kan gadonsa, sai ya zo ya shaƙe shi, kashe shi. Amma mala'iku da Allah ya ba da su, an ce 313 Allah ya biya wa kowane ɗan adam, suna yawo tare da shi, suna kiyaye shi daga dukkanin abin da yake mai cutarwa gare shi, ko daga aljan ko daga wani shaidani ko daga miyagun ƙwari wanda ke iya cutarwa. Amma daga ran da aka ce mutum ya mutu, to waɗannan mala'iku sun gama aikinsu kuma.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wallahi Allah baya musanya abin da yake wa mutane na daga alkhairi da karamcinsa har sai idan mutanen nan sun musanya abin da suka saba yi tsakaninsu da Allah na wato neman yardarsa da neman kusanci zuwa gare shi.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Idan Allah ya nufi mummuna ga mutane kamar azaba ko waninta, babu wanda yake da ikon kawar da wannan abin da Allah ya shirya wa bawansa.
وما لهم من دونه من وال.
Ba su da wani wato mai kautarwa daga abin da Allah ya tsara musu.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Shine Allah da yake nuna muku walƙiya dan tsoro ga matafiyi, in ya ga walƙiya nan ta balla, to zai ji tsoron cewa kada tsawa ta faɗo kansa. Sannan idan mazauni a gida ya ga walƙiyar nan ta balla a cikin hadari, to zai yi kwaɗayin cewa la'alla ya zama hadarin nan akwai ruwa a cikinsa, zai yi kwaɗayin samun ruwa. Shi ne sarkin da yake farar da wato gizagizai masu nauyi wanda suke ɗauke da ruwa a cikin sama.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Shi ne sarkin da mala'ika ra'adu wanda yake kula da tafiyar da ruwa a cikin sama yake raba shi tsakanin inda Allah ya hukunta a cikin bayi. To shi ne wanda mala'ika ra'adu yake tasbihi gare shi, yake haɗawa da gode ubangijinsa. Haka nan mala'iku ma suna tasbihi gare shi saboda tsoronsa.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Allah ne sarkin da yake aiko tsawa wadda ake ce mata aradu, ta zo da wuta ta ƙone wanda ya ga dama, wanda Allah ya same shi da ita, wanda yake son ya halakar da shi da ita sai ya aiko ta, sai ta ƙone shi. Kuma shi ne yake aiko wato gizagizai masu nauyi. An ce wannan ta sauka sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani sahabansa ya je ya kirawo wani daga cikin wato halittun Allah zuwa ba da gaskiya da Allah. To wannan takadarin mutum sai ce shi wanda ya aiko ka ɗin shi Rasulullahi wane ne shi? Sannan kuma Allah da aka ce ya ba da gaskiya da shi na zinariya ne ko na azurfa ne ko na tagulla ne? To wannan wato rainin da ya Ubangiji Allah sai umarci tsawa ta sauko a take ta tafi da rabin kansa.
نعم.
Suna jayayya da Allah wanda Allah shine mai tsananin ƙarfi.
له دعوة الحق.
Kira na gaskiya ya tabbata ga Ubangiji, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Su kuma gumaka da suke bauta musu da niyyar su amfana musu wani abu, Allah ya ce ba za su iya amsa wannan kira nasu da komai ba, face ba su kasance ba sai dai kamar mutumin da zai zo ya dinga shimfiɗa tafin hannunsa ne a sama, wai yana nufin ruwan rijiya ya taso ya zo inda yake. Ruwan nan ba zai taso ya zo inda yake ba, inda ruwan rijiya ba zai taso ya zo ga wanda yake miƙa hannu yana waje ba, haka mai bautar gunki, bautar gunki nan ba za ta amfana masa komai ba.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ita bautar da gumaka suke wa wato gumakan da suke bautawa ba ta kasance ba sai a cikin taɓewa.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو.
Dukkanin wajen da suke sammai da ƙasai ga Allah suke yin biyayya, kamar misalin muminai, da wanda kuma suke bin Allah a tilas kamar munafukai kenan, da wanda aka tilasa da su biyayyan nan a bisa kaifin takobi. Haka nan inuwoyinsu Suna sajada ga Ubangiji a dukkanin safiya da yammaci.
قل من رب السماوات والأرض؟
Ce ne musu wane ne mahalicin samai da ƙasai?
قل الله.
Ce ne musu na Allah ne.
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Ce ne don me kuke riƙon abin bauta ba Ubangiji ba, waɗanda ba sa mallakar wato ije cuta ga kawukansu ko kuma jawo amfani akan kawukansu?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Ce ne shin makaho da mai gani za su daidai? Kafiri kenan da mumini ba za su daidai ba. Ko kuma abin da yake na haske da dafai za su daidai? Ba za su daidai ba. Imani kenan da kafirci.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ko kuma sun sanya wa Allah abokan tarayya ne wanda suka yi halitta irin halittar da Allah yake yi, saboda haka sai suka kasa bambancewa tsakanin halittar Allah din da kuma halittar gumakan.
قل الله خالق كل شيء.
Ce ne musu Allah ne mahaliccin komai.
وهو الواحد القهار.
Shi ne maɗayancin sarki mai rinjaye kan bayansa.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai zajiku suka dinga kwaranya saboda wani ruwa da ya sauka. Saboda haka wani ruwa sai ya ƙunshi kumfa wadda ke bambaro akan wannan ruwa.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Haka nan daga abin da wato kuke samu shine kumfar da ke kasancewa akan zinariya ko akan azurfa, ita ma kumfa ce irin misalin kumfar da ake gani akan ruwa.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Hakanan Allah ke sanya muku misali na gaskiya da ƙarya.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Amma abin da yake na kumfa za a ga ya tafi a banza.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma abin da yake amfanar da mutane, wannan shine wanda yake tabbata akan doron ƙasa.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Hakanan Allah ke sanya muku misalce misalce. Allah ya subhanahu wata'ala ya sa mana misali da kumfa da muke ganin ta akan ruwa, da kuma kumfa da muke ganin ta akan zinariya ko akan azurfa a lokacin da ake wanke zinariya nan ko ake wanke azurfan nan. Idan an ga wannan kumfa wadda ke bambaro akan ruwa, idan aka ɗan yi haƙuri kaɗan, za a ga wannan kumfar ba za a daɗe ba za a ga ta ɓalɓalce, ta bushe, ta bi iska. To amma za ta bar ruwan, ruwan yana nan. Haka ita ma wannan kumfa da ake ganin ta sanda ake wanke zinare ko azurfa ko tagulla, za a ga wannan kumfa tana tashi, amma idan aka sa ido za a ga cewa kumfan nan ta baje, amma za ta bar zinaren ko za ta bar azurfa ɗin ko kuma wannan tagullar da ake wankewa. To irin yanda ake ganin kumfa za ta zo ta kau akan ruwa, kuma kumfa ta zo ta kau akan zinare ko azurfa, haka yake tsakanin gaskiya da ƙarya. Ƙarya ita ce wannan kumfar, gaskiya ita ce wannan ruwan, ita ce wannan zinariyar.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu, kyakkyawan sakamako na aljanna ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Su ko waɗanda ba su amsa kiran Ubangiji ba su ne kafirai, inda za a ce abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya nasu ne da kuma ninkinsa irin wannan a ce tare da su, to da sai su fanshi kansu da shi daga azabar Ubangiji. Sannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Tir da shimfiɗa wutar jahannama.
يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Yanzu wanda yake sane da abin da aka saukan maka cewa daga Allah yake shine Alƙur'ani, ya san haka sannan ya ba da gaskiya da wannan, ya zama kawan makaho da bai san wannan ya ba da gaskiya da shi ba, ba za su zama daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Lalle ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Waɗanda ke cikawa da alƙawarin nan na Ubangiji, sannan ba sa warware alƙawari da ke tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu da mutane ‘yan uwansu.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Waɗannan da suke sadar da abin da Ubangijinsu ya umarni da a sadar da shi ne daga imani da zumunci da waninsa, sannan suke tsoron Ubangijinsu A cikin da narkon da yake musu, sannan suke tsoron ranar hisabi daga musu da Allah a wannan rana.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Waɗanda suke juriya kan biyayyar Ubangiji da juriya kan jarabe-jarabe da Allah yake musu don neman yardar Ubangiji, to waɗannan wato sannan suka tsaye da sallah, suka ba da zakka irin yadda ya kamata, suka ciyar daga abin da muka arzuta musu a asirce a bayyane.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Sannan suke ije kyakkyawa da mummuna, suke idan ake musu mummuna suke sakawa da kyakkyawa, to waɗannan kyakkyawan sakamakon lahira ya tabbata a gare su.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aljannar zama ce da za su dinga shigarta da su da wanda suka ba da gaskiya ne daga iyayensu da matayensu da kuma zuriyoyinsu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mala'iku suna shigowa a gare su ta kowace ƙofa.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Suna cewa da su aminci ya tabbata a gare ku a yau saboda juriyarku akan bautar Ubangiji da kuma cutar da ake muku a duniya. Madalla da wannan kyakkyawan sakamako da Allah ya baku na aljanna.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Waɗanda suke warware alƙawarin da suke wa Allah bayan sun kulla shi, sannan suke yanke abin da aka yi musu umarni na sadar da shi na zumunci, suke ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da saɓanni, waɗannan mummunan makoma ta tabbata a gare su, shine wato nisa ga rahama Allah.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ne sarkin da yake shimfiɗe arziki ga wanda ya so daga bayinsa, shine wanda yake takura arziki ga wanda ya so daga bayinsa.
وفرحوا بالحياة الدنيا.
Suna farin cikin girman kai da rayuwar duniya.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Ita kuma rayuwar duniya dangane da lahira ba da kasance ba sai amfani da kankani wanda zai kau bayan ɗan lokaci kankani.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kafirai suna cewa dan me ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya ba daga ubangijinsa?
قل إن الله يضل من يشاء.
Ce dai musu wallahi Allah yana ɓadda wanda ya ga dama daga bayinsa.
ويهدي إليه من أناب.
Ina shirya da wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatan suke nutsuwa da zikirin lahi, imani da Ubangiji da kuma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Na'am, zukata suna samun nutsuwa da ambaton Ubangiji.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, farin ciki ya tabbata gare su da kyakkyawan makoma ita ce aljanna.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Irin yadda muka aiko annabawa gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama, haka muka aiko ka zuwa al'umma wanda ba wani manzo da ya wuce gabaninsu, muka aika ka zuwa gare su don ka dinga karanta ayoyinmu na abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka na alƙur'ani. A halin su suna kafircewa da Ubangiji Ar-Rahmanu.
قل هو ربي لا إله إلا هو.
Ce ne musu Allah shine Ubangiji na wanda babu an bautawa da gaskiya sai shi kadai.
عليه توكلت وإليه متاب.
Gare shi na dogara, makoma ta ta tabbata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الأرض أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Da dai kamar da suke cewa ba za su ba da gaskiya ba sai ka mayar musu da Maka, sai ka share musu duwatsun da ke cikin Makka, sannan ka fitar musu irin da ruwa da suke kwarara a cikinta su dinga yin noman rani, sannan ka tashi iyayensu su zantar da su cewa lallai kai mazo ne na Allah. To wannan abin da suke cewa inda za ka yi musu haka, a ba su alkur'ani da za a dinga shafe duwatsun makaɗin da shi, a dinga yanko musu yanki na ruwa ya dinga kaiwa yana kawo a cikinsu, ko a dinga zance da matattu suna cewa kai manzon Allah ne, to ba za su ba da gaskiya da Allah din ba, dan Allah bai rubuta musu haka ba.
بل لله الأمر جميعا.
Bari dai lamari baki ɗayansa ya tabbata ga Ubangiji.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Shin waɗanda wato suka ba da gaskiya da Allah ba su san cewa inda Allah ya ga dama da ya shiri mutane baki ɗaya ba ne?
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله.
Waɗanda suka kafirce da Ubangiji ba za su gushe ba, wato har sai wani abin da yake na saboda abin da hannunsa ya aikata, har sai wani bala'i ya shafe su, ko kuma ka sauka a cikinsu ya sallallahu alaihi wasallama, ka zauna kusa da su, ko kuma azaba Allah ta zo musu.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah baya saba alƙawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, an dinga izgili da manzannin da aka aiko kafin kai irin yadda ake izgili da kai, na gaban kama an yi haka da su. Allah ya ce sai na jinkirta wa masu izgilin nan da suka kafirce, sannan kuma na kama su da azabata.
فكيف كان عقاب؟
Ku duba ku gani ya azabata da kasance sannan na kama su, Allah baka yi musu ta daɗi ba.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Yanzu wanda yake ina tsaye yana bincike akan kowace rai, yana ganin mai ta aikata na alkhairi ko sharri, ya zama kamar wanda ba iya wannan binciken, shine gunki wanda bai san komai ba, ba za su zama daidai ba.
وجعلوا لله شركاء.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya.
قل سموهم.
Sai ne ku ambace su muji.
أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ko ku ne kuke labarta wa Allah wani abin da bai sani ba na zance, ko ku da abin da ke na zahirin zance kuke labarta masa?
بل زين للذين كفروا مكرهم.
Bari an ƙawata wa masu makirci makircin su.
وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Suka dinga tarewa ga barin tafarkin addinin Allah, wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shirewa zuwa gare shi ba.
لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Azaba ta tabbata gare su a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أشق.
Amma lalle azabar lahira wallahi ta fi tsanani daga abin da muke musu na azabar da muke musu a duniya ta kisa da riba cewa.
وما لهم من الله من واق.
Ba su da wani mai kiyayewa daga azabar da Allah zai yi gare su.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka alƙawarta wa ma'abuta tsoron Allah.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta, abin da yake wato na abincinta da umamme ne baya ƙarewa, inuwarta ma zafin rana, wato rana ba ta kawar da ita.
تلك عقبى الذين اتقوا.
Ita wannan sakamakon aljanna shine sakamakon ma'abota tsoron Allah.
وعقبى الكافرين النار.
Kuma sakamakon kafirai shine wuta.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Waɗanda muka ba su littafi suka ba da gaskiya, irin su Abdullahi bin Salamin da shi da masu imani da shi na Yahudawa, suna farin ciki da abin da muka saukan maka na Alƙur'ani, domin ya dace da abin da suke da shi na Taura da ke hannunsu.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Akwai daga cikin tsare ku wanda suke na mushrikai da Yahudawa wanda suke musun wani abu na daga abin da Allah ya sauka cikin Alƙur'ani.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به.
Shi ne haƙiƙa ni an umarce ni bauta wa Allah shi kaɗai, kanan shirkanta kowa da shi.
إليه أدعو.
Zuwa gare shi nake kira.
وإليه مآب.
Makomata ta tabbata zuwa gare shi.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Haka nan muka saukar da Alƙur'ani hukunci da harshen Larabci.
ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wallahi idan ka bi abin da yake na son zuciyarsu ya sallallahu alaihi wasallam a takdiri, bayan abin da muka baka na ilimi na tauhidi, to baka fa da wanda zai tsare ka gabarin abin da Allah zai maka.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
An saukar da wannan dan alama masa gorin da suke masa sallallahu alaihi wasallam, suke cewa wai shi annabi ne, amma ta yaya ya zama yana da mata da yawa? Allah yake cewa to ai mun aiko manzanni da yawa kafin kai, sannan mun sanya musu mata, mun sanya musu zuriya da yawa.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Kuma matan da muka ba su sun fi matan da muka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa, dan kamar da muka faɗa a baya, matan da aka baiwa Annabi Sulaimanu ya mallaki mata 100, shi ko annabi wato Dawudu tsakanin mata aure da kuma wadda take ama kamar kuyanga ko baiwa ya mallaki guda 1000. To ba za a kiyasta wannan da wanda Allah ya bashi mata tara ba sallallahu alaihi wasallam.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai kasance, ba zai yiwu ga wani manzo bai zo da wata aya Sai da izinin Ubangiji.
لكل أجل كتاب.
Kowane ajali ina da lokaci da Allah ya ajiye masa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama.
وعنده أم الكتاب.
Asalin littafi wanda baya canza komai a cikinsa kuma wanda yake a cikin Lauhul Mahfuzu ya tabbata ga Allah.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Allah ya ce idan mun ga dama sai mu nuna maka wani abu daga abin da muke masa alƙawari da shi na azaba, sai ka gan shi a cikin rayuwarka. In mun ga dama kuma sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu abin da za mu yi musu na azaba din. To ko dai wanne muke a cikin guda biyun nan, kai babu abin da ke gare ka sai yadda ake bayyana ne kawai.
وعلينا الحساب.
Kuma yi musu hisabi ya tabbata a gare mu, ji Ubangiji.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Allah ya ce shin ba su duba su waɗannan kafirai da ke raye tare da ke a Makka, me yasa ba sa duba su ga cewa muna bin ƙasa muna tattawe ta daga gefanta, wato muna bubbuɗe ƙasashe muna ƙara faɗaɗa daular manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kullum addininsa ne yake faɗi, kullum nasara yake. Ba sa duba su ga wannan aya ce da Allah yake nuna musu cewa tare yake da shi?
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah ne mai hukuncin da in yi hukunci ba ya tsoron wanda zai bibi hukuncinsa.
وهو سريع الحساب.
Shi ne mai garajen sakamako ga bayansa.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Waɗanda ma ke gabansu na al'ummatai sun dinga makirci ga annabawansu don su halakar da su, amma dai sakamakon makirci baki ɗayansa na Allah ne.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Yana sane da abin da kowace rai ke aikatawa na alkhairi ko sharri.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير.
Da sannu kafiri zai san wane ne mummunan makoma za ta kasance a gare shi.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Kafirai suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ba manzo ne abin aikowa daga Ubangiji ba.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
To faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, da sanda suka ce maka haka, to gaya musu ka ce Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku a bisa gaskiyata.
ومن عنده علم الكتاب.
Haka kuma duk wanda suke ma da ilimin littafi su ma masu yin shaida ne kan cewa ni annabin Allah ne, na daga Yahudawa da Nasarawa da muminai dukkansu wanda suka yarda da Allah to sun yarda ni annabin Allah ne. Saboda haka ku mutanen Makka idan ba ku yarda da annabci na ba kuma sai me? Tunda Allah ya yarda da shi, sannan sauran muminai sun yarda da annabci na, to kuma sai me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Ita wannan man kullum a sani wato manci wato ba manci istifhamiya ba, ba tambaya take ba. Eh, ba tambaya take ba, suna ne mausuli. Inda ilmul kitabi kuma shine silarsa. Man suna ne mausuli. Inda hu ilmul kitabi sila ne na man din, ba tambaya ce Allah yake ba. Eh.
بسم الله، نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Wannan Alkur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallam dan ka fitar da mutane da shi daga dukkan kafirci zuwa hasken imani.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Da izinin Ubangijin suka fushe su zuwa tafarkin Ubangiji abin godewa cikin aikinsa.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ne sarkin da mulkinsa mai daga sai ya tabbata a gare shi.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kaito ya tabbata kafirai daga azaba matsananciya gare su.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗannan da suke tare mutane ga barin addinin Allah, sannan suke neman hanya a karkace ba a kan daidai ba.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗannan sun tabbata a cikin bata mai nisa ga barin gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa don ya bayyana musu amanar Allah zuwa gare su.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya ɓadda wanda ya ga dama daga cikinsu, ya shirya da wanda ya so daga cikinsu.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda tara Muka ce da shi ka je ka fitar da mutanenka Banu Isra'ila daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وذكرهم بأيام الله.
Sannan ka gargaɗar da su, ka tsoratar da su da kwanakin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya mai godiya ga Ubangiji.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Su ayyamun lahi, kwanakin Allah. Da dama za mu iya cewa sallar idi, wato ranar idi babba da ƙarami suna cin ayyamun lahi. Irin su ranar Juma'a, irin su ranar Arafatu, duk ranakun da suke muhimmai waɗanda Allah ya faɗi muhimmancinsu suna cin ayyamun lahi. To kuma a wata ma'anar ayyamun lahi irin kwanaki wanda sai a irin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar misalin idan an ce wato ayyamun nasi, kamar mu kwanakinmu shine za mu ce kwana 360 shine a cikin shekara guda ɗaya kenan. Kwana 360. Shi kuma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wato shekara 1000 ita ce kwana ɗaya. To su ne ayyamun lahi ɗin da Allah yake cewa a dinga mutane gargaɗi, ana tsoratar da mutane su don su ga girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina daga ayyamun lahi shine a cikin waɗannan inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. To waɗannan kwanaki nasa a gurinsa yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu bai yi kwana 3 da rasuwa ba. Kwanan manzo Allah 2 da yan awoyi da wafati a gurin Ubangiji. To saboda haka wato idan ya tashi yana so nuna wa bayansa ayyamun lahi ɗin, yana ƙaddarawa sai a yi wani abin da yake idan misalin cewa aka yi abin nan za a yi shi, abin da za a yi shi a cikin shekara 40 ko shekara 50, to sai ya nuna maka sai in ya ba da ayyamun lahi sai a yi wannan abin a cikin wato 'yan mintuna 5. Akwai wanda yake nuna masa ayyamun lahi ɗin. Mun sha ba da misali da irin waɗannan. Amma idan ka ga dama za ka yi masa haka. To haka kwanaki suke a wurin Allah. Idan Allah ya ga dama minti 1 sai ya buɗa maka shi sai ya mai da shi shekara 20. To haka kwanaki suke a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ka ambata lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da ya tsirar da ku daga mutanen Fir'aun, sanda suke ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe 'ya'yanku maza da aka haifa suna barin matanku, saboda faɗin bokaye da suka gaya masa cewa za a haifi wani ɗa wanda zai kasance masa babiya wajen tafiyar mulkinsa. Saboda haka ya ce to duk ɗan da aka haifa a kawo ya kashe shi.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan daga Ubangijinku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Lokacin da Ubangijinku yake sanar da cewa wallahi idan kun gode wa ni'imomi na ni kuma zan ƙara muku.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Amma wallahi idan kun butulce ne muku ni'ima kuka butulce kuka rena, azaba ta hakika azaba ta matsananciya ce. Shine in Allah ya maka ni'ima ina so ka gode mai sai ya ƙara maka. Amma idan yi aka rena to sai ya janye wannan wanda ka rena da sai ya janye shi. To kuma idan ya janye a sanar za a gane cewa shi babban ni'ima ce.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Annan Musa yake cewa ku idan kun kafirce da ku da wanda ke doron ƙasa baki ɗaya.
فإن الله لغني حميد.
Wallahi Allah mawadaci ne gabaran godiyar ku kuma abin godewa ne cikin aikinsa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Yalla labarin waɗanda ke gabaninku bai zo muku ba ne, mutanen annabi Nuhu da Adawa mutanen annabi Hudu da Samudawa mutanen Annabi Salihu.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Da waɗanda suke bayan su wanda babu wanda ya san adadinsu sai Ubangiji.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu akan gaskiyarsu, amma sai ba su ba da gaskiya da su ba.
Sai aka mayar da su da hannayensu a cikin bakunan suna cijewa don fushi akan wannan. Suke cewa su sun kafirce da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su. Sannan su suna cikin kokonto mai akowa cikin tuhuma akan abin da manzannin suka kawo musu.
قالت رسلهم أفي الله شك؟
Manzannin su suka je suka ce da su, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Allah?
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Mahalicin mai da gasai wanda yake kiran ku zuwa imani da shi idan ya gafarta muku zunubanku, sannan kuma ya jinkirta muku ba da azaba ba zuwa ajali abin ambato.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Suka ce ku manzannin suka ce da manzanninsu ba su kasance ba sai mutane ne kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين.
Wanda suke son su kawar da su gabarin abin da iyayensu suke bautawa na gumaka. Saboda haka sun yadda manzannin su zo musu da abin da yake na hujja bayananniya akan gaskiyarsu.
نعم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
To sai manzannin nasu suke cewa da su, mu ba mu kasance ba sai mutane ne kamar ku a cikin kiran da Allah ya mana.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Sai dai Allah yana baiwa ga wanda ya ga dama daga bayansa da annabci. Saboda haka mu da muke cewa kamar ku ne, to kuma yi mana baiwa da annabci. Ashe ko wanda ya zama annabi ya bambanta da ba annabi ne shi ba.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ba zai yi gare mu mu zo muku da hujja ba sai da izinin Ubangiji.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mumine su dogara ga Ubangiji.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Me zai sa ba za mu dogara ga Ubangiji ba bayan Allah ya shirye mu zuwa tabarkanmu? Lallai za mu juriya kan cutarwar da kuke mana.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Lallai masu dogaro su dogara ga Ubangiji.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Wanda suka kafirce suke cewa da manzanninsu, lallai za su fidda su daga cikin garinsu ko kuma manzannin su zama a cikin abin da suke akansu na addinin bata.
فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
To sai ubangijinsu ya wahayi zuwa gare su da cewa su tabbata akan abin da suke akansa na shari'a su manzannin, da sannu Allah zai halakar da kafirai.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Kuma za mu zaune da ku ƙasa bayan halakar da kafiran.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan taimako da Allah yake yi da ba da nasara ya tabbata ga wanda ya tsoraci tsayawa gabansa, sannan kuma yake tsoron narkon Ubangiji, wato azabarsa.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Annabawa suka dinga neman taimakon Allah akan mutanensu da aka aiko su zuwa gare su, kuma dukkanin mai girman kai ga Allah, mai kangarewa Allah, mai kangarewa gaskiya, dukkaninsu sun tabi.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Jahannama tana nan a bayansu tana jiran su je su shige ta. Sannan kuma daga cikin jahannama na akwai ruwan da yake ruwan sarkami, ruwan ciwon da ake ƙone naman jikinsu da shi, shine ruwan shansu a cikin wuta.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Za su dinga kwankwadar ruwan nan amma ba za su iya haɗe shi ba saboda makakinsa da ɗacinsa.
وياتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Shi ɗan wuta duk sababin mutuwa zai zo masa. Duk wani abin da tsananin ciwo da tsananin bala'in da in a duniya ne in ya samu mutum, mutum zai mutu, to shi ɗan wuta duk wannan abin zai zo masa amma ba zai mutu ɗin ba.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Daga bayansa akwai azaba mai kauri.
مثل الذين كفروا بربهم.
Misalin waɗanda suka kafirce da ubangijinsu.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Aikinsu managarci kamar misalin toka ce wadda iska mai ƙarfi ta zo ta tsananta a kanta, ta shafe wannan toka a cikin rana mai tsananin ƙarfin iska. Wanda suka ajiye abin da suka ajiye na abin da suke ganin alkhairi ne, ba za su iya samun sakamakon su a ranar lahira ba.
نعم. ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shine bata mai nisa ga barin gaskiya.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Ai ka san Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya ga dama sai ya shafe ku ya ku mutane, ya kawo wasu mutanen daban ba ku ba.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kuma yin haka ba wani abu ne mai wahala gurin Ubangiji ba. Allah mun tuba, Allah kai mana afuwa.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء.
Halittun Ubangiji suka fito suka yi reras gaban Ubangiji a wannan rana, wanda a wannan lokaci ne raunana waɗanda suke biyayya ga shugabanninsu a kafirci suke cewa da su hakika sun kasance suna biyayya a gare su a duniya akan kafirci, suna cewa shin ba sa taimaka musu su ije musu wani abu na azabar Allah a wannan rana ba?
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
To shugabannin nasu a kafirci sai su dinga cewa ai su ma cikin batan suke, inda Allah ya shirye su to da sun shirye su, da su ma sun shirye da su.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
Za su dinga amsawa kansu suna cewa daidai ne gare su yau sun yi raki a cikin azabar da Allah yake musu ko kuma sun juriya gare ta, duk ɗaya ne.
ما لنا من محيص.
Ba su da wata makarɗaɗa da za su kauce wannan azaba ta Ubangiji.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Shaidan zai dinga faɗa musu wato lokacin alƙiyama, zai dinga cewa da su Ubangiji ku yi muku alƙawarin cewa zai ba ku kyakkyawar rayuwa in kuke biyayya gare shi, gashi ya cika muku nasa alƙawarin. Shaidan zai ce kuma shi kuma musu alƙawari cewa zai zo taimake su a ranar lahira, amma gashi yanzu shi ya saba musu.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Shaidan zai dinga cewa da su ba shi da wani tilas a kansu, ba tilas ya musu ba, ya kira su ne kawai, su kuma suka bi suka amsa masa.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Saboda haka a ranar shaidan zai dinga cewa da masu bin sa kar su zarge shi, sai dai su zargi kawo kansu.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Shaidan zai ce shi ba zai yi taimakon su da komai ba, kamar da su ma ba za su yi taimaka masa da komai ba.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
A ran nan shaidan zai dinga cewa ya kafirce da shirkar da suke masa da bautar da suke masa tun kafin wannan rana a duniya.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azzalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Aka shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashinsu da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها سلام.
Gaisuwarsu tsakanin 'yan aljanna da 'yan aljanna ko tsakanin mala'iku da su, salamun salamun, amincin Allah, amincin Allah ya tabbata tsakanin junanku.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Ka duba ka gani yadda Allah ya sanya misalin kalma kyakkyawar kalma, ta ce kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan kalma kamar misalin bishiya ce daddada, bishiyar dabino, wanda asalinta ya tabbata a cikin ƙasa, sannan far'inta a reshen da kenan ya yi sama.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Wanda tana ba da ɗan itaciyarta a kowace shekara da izinin mahaliccinta.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana saba waɗannan misalce-misalce ga mutane don watakila ko sa wa'azantu su ba da gaskiya.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Haka kuma misalin mummunar kalma shine kalmar kafirci, kamar misalin mummunar bishiya ne, bishiyar hanzala, wato bishiyar guna, wadda aka tumɓuke ta tun daga asalinta har sai wata daga doron ƙasa wanda ba ta wani abu na tabbata. Yadda aka tumɓuke ta aka jefar, haka ma kalmar kafirci take ba tabbata a tare da ita.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah yana tabbatar da waɗanda suke imani da Allah da magana tabbatacciya a rayuwar duniya da rayuwar lahira, yadda suka saba da kalimatul ikhlas la ilaha illallah, haka suna kwance a gabarinsu, haka kuma Allah zai tabbatar musu da wannan kalma. In ake musu tambaya ta kabari, to za su ba da amsa cikakkiya irin wanda Allah yake buƙata.
ويضل الله الظالمين.
Amma Allah zai bar da azalimai ba za su yi amsawa da abin da ake so ba.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير.
Ka duba ya sallallahu alaihi wa sallama ga waɗanda suka musanya ni'imar nan ta Allah, wato ni'imar da ya musu, kamar suka ƙi gode masa, sai suke masa butulci. Su ne Ƙuraishawa, ya ba su annabi sallallahu alaihi wasallama suka ƙi ba da gaskiya da shi.
Sannan suka zauna a gidan halaka, gidan kafirci.
جهنم يصلونها.
Waɗannan jahannamu ce makomarsu da za su shige ta.
وبئس القرار.
Ta makoma jahannamu.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Sun sanya wa Allah abokan tarayya don su dinga batarwa gabaran tafarkinsa.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Sai dai ku ji daɗi kaɗan a duniya, lalle makomarku dai ta tabbata zuwa wuta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa bayina waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su tsaye da sallah, su ciyar daga abin da muka arzuta musu a asirce, su ciyar a bayyane, tun kafin rana ba ta zo da babu fansa a cikinta, babu wata wadaɗantaka wadda za ta yi amfani in wato ba a tsoraci Ubangiji ba.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai, ya fitar da 'ya'yan itaciya wato da wannan ruwa da ya sauka muku da shi daga sama, ya hore muku dukkanin abin da ke cikinta na arziki gare ku.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Ya hore muku jiragen ruwa don su dinga kaiwa suna kawowa a cikin koguna, su ɗauki kayanku, su ɗauke ku da umarninsa.
وسخر لكم الأنهار.
Ya hore muku ƙoramai da suke cikin duniya don ku dinga noma kuna sha daga ruwansu.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Ya hore muku rana da wata suna tafiya, suna masu wato suna ketawa a cikin falakin nan nasu, ba sa tsayawa.
وسخر لكم الليل والنهار.
Ya hore muku rana da wata don ku samun nutsuwa cikinsu.
وآتيكم من كل ما سألتموه.
Yake ba ku daga dukkanin abin da kuka roƙe shi gwargwadon maslahohinku.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wannan aya tana bayyana mana karamcin Allah. Wa atikum kullama sa'altumu. Allah yake ba ku dukkanin abin da kuka roƙe shi. Abin da wannan aya take nunawa, wato duk abin da bawa ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, to Allah yana yi masa. Duk abin da ka roƙi Allah yana yi maka. Kawai wato bambancin da yake faruwa a ciki, kuma abin da ya sa mutane ba su fiye gane haka ba, shi Ubangiji ba irin ɗan adam ba ne. So da yawa abin da za ka roƙe shi, to sai ya duba wani abin da ya fiye maka amfani, sai ya baka wannan abin. Saboda haka sai ka roƙe shi abu, ya zama ya baka abin amma kai baka san ya baka ba. Da yawa mutumin da zai ga cewa abin da yake so a rayuwarsa, shi abin da yake so ya samu mota shiga, mota yake so. To sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kaddara cewa akwai wani ciwo a jikinsa, wanda wannan ciwon idan ya fito in ya bar shi da shi zai zama ajalinsa. Allah sai ya amsa masa, ina cewa Allah ya bashi mota, Allah sai ya kaɗe masa wannan ciwon. Zama ya amsa masa cewa ya kawo masa da wani ciwon da da ya kaddara masa cewa zai jarabe shi da wannan ciwon. Shi ne amsar wannan abin da ya roƙa. Ko kuma ya zama kullum addu'arsa yana so Allah ya bashi gida, bai mallaki gida ba. To sai ya zama akwai wani abin da da Allah ya tsara masa yana cikin gidansa, 'yan fashi za su duro su kama shi, duk abin da ya mallaka su ƙwace kuma su daddatsa shi. Allah sai ya kaɗe masa wannan a maimakon wannan gidan da Allah yake so Allah ya bashi. Bai bashi gidan ba amma ya bashi wannan. In an tambaye shi tsakani da Allah, da wancan gidan da yake roƙa a bashi da a kaɗe masa wannan sharrin, wanne ne ya fi masa alkhairi? To abin da yake faruwa kenan. Ubangiji ba ɗan adam ba ne. Abin da kake so ya maka ba dole ya maka abin da kake so ba. Amma kuma ya ce yi alƙawarin cewa in ka ce ya maka zai maka. To amma kuma abin da zai maka nan ba kuma dole ya maka abin da kai kake so ba. To saboda haka abin da ke gaya mana kenan. Shine ina wa kansa kirari cewa shine wanda yake ba mu duk abin da muka roƙe shi. Tun da ya ce yana ba mu abin da muka roƙe shi, lalle yana ba mu. Sai dai ba ta yadda za mu gane ba. So da yawa za ka tambaya abin da kake so na sai ya maka. To wani yayin kuma sai ya musanya maka da wani wanda ya fi wannan alkhairi. Allah mun gode maka.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Kai dai kawai abin da za ka dinga yi in za ka yi addu'a, to akwai ladubba na addu'a sai a kiyaye su. Idan mutum zai roƙi Ubangiji abu, ya ƙoƙari ya zama a sanda zai addu'an nan baya cikin sabon Allah. Sannan kuma Kada ya roƙi abin da zai cutar da waninsa ba da dalili ba. Sannan kuma ya yanke a ransa cewa ya yarda in ya roƙo Allah, in ya roƙo Allah zai masa. To in ya samu waɗannan ladaban kuma ya yarda cewa za a yi masa haka ɗin, to Allah sai ya masa.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Akwai ni'imomi da yawa da Allah yake wa ɗan adam wanda yake cewa inda za ku iya ƙirƙirge su, ku ƙirga adadin ni'imomin ba za ku iya ba, ballantana ku gode wa ni'imomin.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Wallahi mutum mai yawan zalunci ne ga kansa, sannan mai butulcewa ne ga barin rashin gode masa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ka ambata ran da lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji na, ka sanya wannan gari Maka ya zama amintacce. Sannan Ubangiji ina roƙonka ka nisanta ni da ni da wato zuriyata kada su bauta wa gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا كثيرا من الناس.
Domin Ubangiji wallahi gumakan nan su suka ɓadda yawanci daga cikin mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
To duk wanda ya bi ni daga cikin zuriyata, ya bi ni akan kaɗaita Allah, to wani yana tare da ni, ina cikin ma'abota addini na.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Wanda kuma duk ya saba mun, ya zama wato bai bi abin da nake a kansa na bauta wani Allah ba, Allah kai mai gafara ne mai rahama ne ga bayinka.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Idan an ɗauki cewa wa man asani fa innaka ghafurur rahimun, in an ɗauki cewa Annabi Ibrahimu ina nufin cewa Allah duk wanda ya kauce daga cikin zuriyata ya zama bai ba da gaskiya da kai ba, to fa innaka ghafurur rahim, hakika kai mai gafara ne mai rahama ne a gare shi. In an ɗauki cewa ma'anar wannan kamar yana roƙa masa gafara Allah ne, to sai a ce wannan ya faru kafin Annabi Ibrahim ya san cewa ba a roƙa wa mai shirka gafara. Ya yi haka kafin ya san cewa ba a roƙa mai shirka gafara. Idan ku an ɗauki ma'ana cewa wa man asani, Allah wanda ya saɓe ka, yaki bin abin da nake so ya bi na da kaɗaita ka, fa inna ghafurur rahim, to waccan magana ta ƙare. Wanda ya saɓe ka, to kai masa abin da ya cancance shi in ya bauta wa waninka. To haƙiƙa kai mai gafara ne mai rahama ne ga bayinka. To zai zama wannan jimla zaman kanta take, ba ta da alaƙa da waccan ta bayanta.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangijinmu, haƙiƙa ni na sauka, na zauna da ni da wasu daga cikin zuriyata, shine wato Annabi Ismailu da mahaifiyarsa Sayyidatuna Hajaru. Mun sauka a wurin wato zaza wadda ba ma'abuciyar hatsi ba, shine Makka, inda babu wani abin da yake na tsiri da yake fita a cikinta na abinci. Nan ga ɗakinka abin girmamawa mai alfarma.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ya Ubangijinmu, to sai wato ka arzuta musu nau'i daban-daban na ɗan itaciya, saboda me? Liyuqimu salata, dan su ji daɗin tsayar da sallah a cikin wannan ɗaki naka, kuma ka sanya zukatan wani ɓangare na mutane ya dinga karkatowa zuwa ɗakin daga ko'ina. Ibn Abbas yake cewa ba dan ya ce af'idatan minan nasi ba, to da mutanen Farisa da mutanen Rum da mutanen Rasha da mutanen China kowa sai to zuwa ɗakin, amma sai ce zukatan waɗansu daga mutane. Saboda haka ba kowa ke zuwa ba. To amma a yanzu za mu ce kuma ai kowa ma yana zuwa. 'Yan China suna zuwa, Turawa suna zuwa, Afirka suna zuwa, Asiya tana zuwa, babu ƙasar da ba ta zuwa wannan ɗaki. Ana zuwa don neman wato arziki da kuma sutura da Allah ya ajiye a cikin wannan ɗaki mai albarka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ubangijinmu, lalle kana sane da abin da muke ɓoyewa da wanda muke bayyanawa.
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Mu duba wannan addu'a. Rabbana liyuqimus salata. Allah dan su ji daɗin, mutanen Makka su ji daɗin tsaye da sallah. To kai musu wannan abin da ya roƙa, shine a rubuta musu abinci ɗan itaciya, komai a same shi, dan su ji daɗin tsaye da sallah. Yanzu da wahala a duniya ka je garin da za ka ga ana ba sallah haƙƙinta kamar irin wannan garin. In ka je ka zauna sallolin nan guda biyar, sai ka ɗauka cewa kamar mutan garin dama suna rayuwa ne kawai don a sallah biyar.
Duk lokacin sallar din yayi za a kira sallah, za a ba da ta a cikin jami'i, komai tsanani, komai sanyi, komai zafi. To wannan yana cikin amsuwa ta addu'a ta Annabi Ibrahim. Allah ya yarda a biyo sallah haƙƙinta a wannan gari. Har yanzu kuma ana kan wannan, alhamdulillah.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Ubangijinmu, lalle kana sane da abin da muke bayyanawa da wanda muke ɓoyewa.
وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Babu wani abin da yake buya daga ilimin Allah a cikin sammai ko a cikin ƙasai.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya bani ya kyauta gare ni da Annabi Ismailu da Annabi Ishaqu tare da girman shekaruna.
إن ربي لسميع الدعاء.
Bai samu waɗannan 'ya'ya ba sai yana ɗan shekara 120. Lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya Ubangiji na, ka sanya ni mai tsaye da sallah kuma ka sanya daga cikin zuriyata. Gashi Allah ya amsa masa da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. ربنا وتقبل دعاء.
Ya Ubangiji, mu karɓi wannan addu'a tawa.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ya Ubangiji na, kai gafara gare ni, sannan kai gafara ga iyayena, sannan kai gafara ga mu'mine baki ɗaya a ran da hisabi yake tsayawa.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Wannan shine ladabin addu'a. Duk sanda za ka yi addu'a ta alkhairi, to sai mutum ya fara da kansa, sannan kuma sai ya ambato wanda suke kuma bayansa, sai su biyo baya. Kamar da ya faɗa, rabbana ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. To haka ake son addu'a ta kasance.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kar ka zaton Allah marabkani ne gaban abin da azalimai suke aikatawa, kar ka ɗauka bai sani ba, yana sani, yana jin abin da suke yi.
إنما يوخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Lalle Allah yana jinkirta musu ne ba da azaba ba har zuwa ranar da idan dina suke fitowa su tulu-tulu a gaban Ubangiji, ran alƙiyama kenan.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Suna masu sauri, suna masu ɗaga kawukan sama don tsoro. Wato idan sun ɗaga sama ba sa yi dawo da shi ƙasa don tsoron abin da yake faruwa a wannan rana.
وأفئدتهم هواء.
Zukatansu kuma holoko ne, ba komai a ciki saboda tsoro.
سبحان الله. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka gargaɗar da kafirai ran da azaba za ta zo musu ran alkiyama. Mutum ya dinga cewa, masu zalunta kawukan su dinga cewa, ya Ubangiji, ka jinkirta, sana sai neman Allah ya jinkirta musu zuwa ajali abin ambato, ma'ana a sake mai da su duniya su gyara aikin su, su amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan su bi manzannin Ubangiji su ba da gaskiya da su.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah sai ya ce ba ku ne kuka yi rantsuwa gaba ba, tun a baya kuna cewa ba za ku mutu ba, in ku mutu ba za a dawo da ku ba.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Ko ka zauna cikin gidaje wanda suka zalunci kawukansu, sannan kuma ya bayyana gare ku, kun ga yadda muke musu uquba, muke musu azaba a sakamakon ba su ba da gaskiya da manzanninsu ba.
وضربنا لكم الأمثال.
Muka dinga sanya muku misali iri-iri cikin Alkur'ani don ku ba da gaskiya, amma dai ku ba da gaskiyar ba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce sun dinga yin makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda duk za su iya yi, kuma sakamakon makircin nasu ya tabbata ga Allah, shi ke saka musu. Duk da cewa makircin nan nasu da suke yi, saboda ƙarfinsa, inda aka ce duwatsu suka saka a gaba suke wannan makircin, to da sun share duwatsun nan. Amma ga shi bai cutar da manzon Allah da komai ba, saboda kariyar da Allah yake ba shi.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kar ka zaton cewa Allah zai saba manzanninsa alƙawarin da ya musu na taimako.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai tsananin hukuma ne ga wanda ya shafe shi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ka ambata ran da ake masanya ƙasa ba ƙasar da mutane suka sani ba, sammai su ma ake bindige su baki ɗayansu, shine ran alƙiyama.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Mutane suka fito suka yi reras gaban ubangijinsu wanda yake maɗaici mai rinjaye, suna sauraron abin da zai a kansu.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Kana ganin maɓannata a rannan na daga aljannu da mutane an ɗaure su a cikin maruruwa.
سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Wandunan su na man gilo ne wanda yake mai tsananin kamawa da wuta, wato ma'ana an yanko musu wanduna na wuta sun zama su ne wando a gare su, sannan kuma wuta tana lulluɓe fuskokin nan nasu.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Dan Allah ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne ga halittarsa.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Shi wannan Alƙur'ani isar da saƙo ne ga mutane baki ɗayansu, don a dinga gargaɗar da su, ana sanar da su cewa lallai Ubangiji shine Allah guda ɗaya wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai, sannan a dinga gargaɗar da ma'abota hankula da Alƙur'ani. Sallallahu alaihi amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarsu, ma'abota bukatu da su mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.